محمد نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Menene maganin cin jarabawa idan an shiga aji? Idan mace mijinta yana shaye-shaye, ta iya neman ya sake ta? Shin akwai bambanci tsakanin yin cacar kuɗi da kuma ta cin kayayyaki? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin ya ƙunsa, wanda ya saba zuwar muku daga sashen addinin Musulunci na wannan gidan rediyo. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum muna tare da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa wajen amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا.
To kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, Malam zai fara yi mana tambihi mai taken hali na gari jari, inda a yau Malam zai yi mana bayani dangane da hali na tara, muraƙaba, wato halarto Allah a rai a koda yaushe.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Almuraƙaba shi ne mutum ya dinga halarto da Allah a kowane lokaci, ya dinga jin a shirye yake su gamu da Allah, kuma a kowane lokaci Allah yana iya ɗaukar ransa, kuma yana iya mutuwa a kowane aiki, yana kuma iya mutuwa a kowane lokaci, kuma yana iya mutuwa ko a kowane guri, sannan kuma Allah yana ganin abin da yake aikatawa, ko mummuna ne ko mai kyau. Shi yasa Allah ta'ala ce allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Shine yake ganin ka lokacin da kake tashi da kuma jujjuyawarka cikin masu sujjada. Suratul Shu'ara aya ta 218 zuwa 219. Kuma Allah ta'ala cikin Suratul Hadid ya ce huwa ma'akum aina ma kuntum, ma'iyya amma. Allah yana tare da ku duk inda kuke. Allah ta'ala yana kula da ku, yana ganin ku, ya san halin da kuke ciki, ya san abin da kuke yi, ko mummuna ko mai kyau. Sana cikin Suratu Ali Imran aya ta 5, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis sama. Babu abin da yake ɓuyar wa Allah ko a sama ko a ƙasa. Sannan Allah ta'ala cikin Suratul Fajr ya ce inna rabbaka labil mirsad. Lalle Allah mahaliccinka yana nan a madakata, yana jiran kowa ya ƙaraso. Sannan cikin Suratul Gafir aya ta 19 ya ce alamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah ya san wato abin da ido yake yi na ha'inci, wato kikkiftawa da yake yi, kuma ya san abin da kiraza suke ɓoyewa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya aika Abu Zar zuwa ƙasar Yaman sai ya ce ittaqillah haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake, kai kaɗai ne a cikin jama'a ne, a gari ne, a ƙauye ne, sana'a kake ta malanta ko ta ilimi ko ta siyasa ko da kaki ne, mai kuɗi ne kai, malami ne kai, ɗan kasuwa ne, ɗan jarida ne, ma'aikaci ne, a cikin aikinka duk inda kake, ka ji tsoron Allah akan abin da kake faɗa da wanda kake rubutawa da sharhin da kake da abin da kake karɓa da wanda kake bayarwa da inda kake shiga da inda kake fita. Allah ya ganka, ya san ka, ya ji ka, ya san me ka aikata, ya san abin da ke faruwa. Wa bi sayyi'atal hasanata tamhuha, ka biyar da kyakkyawa akan mummuna sai ta shafe ta. In ka haka ka amfani kanka don kana ƙarawa kanka lada, kana ragewa kanka alhaki. Wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Sannan ka ɗabi'anci mutane ko ka zauna da mutane da hali mai kyau. Waɗannan abubuwa guda uku su ne alaƙarka da Allah, da alaƙarka da kanka, da alaƙarka da mutane. Alaƙarka da Allah, ka ji tsoronsa duk inda kake. Alaƙarka da kanka, ka shafe wa kanka mummuna, ka bi da kyakkyawa a kai. Sannan alaƙarka da mutane, ka zauna da su da kyakkyawan ɗabi'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Abdullahi dan Abbas wata rana yana matashi lokacin, ya ce ya kai yaro, zan sanar da kai wasu kalmomi, ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye ka, ka kiyaye Allah sai ka samu Allah ko da yaushe yana daurantarka. In za ka yi roƙo, ka roƙi Allah, in za ka nemi taimako, ka nemi taimakon Allah. Kuma ka sani da al'umma gaba ɗaya za ta yi cincirindo, ta yi taron dangi a kan su amfane ka da wani abu, ba za su iya amfana ka da komai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. Haka da jama'a za su cincirindo su taron dangi a kan su cutar da kai da wani abu, ba za su iya cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta maka. An riga an ɗauki alƙalami kuma takardu sun bushe. Wata ruwayan ya ce maka kiyaye Allah za ka same shi a gaba gare ka, kuma ka tuna da Allah a lokacin da kake cikin yalwa, sai Allah ta'ala ya maka sakayya lokacin da kake cikin kunci. Kuma ka shina abin da ya kauce maka dama ba zai same ka ba, Abin da ya same ka dama an kaddara zai same ka, sai ka bawa Allah. Kuma ka san cewa cin nasara yana tare da yin haƙuri, sannan kuma yaye bala'i yana tare da damuwa, sai an shiga damuwa an yi ta roƙon Allah sai a ga an fita. Kuma ƙunci yana tare da sauƙi, to duk yanda aka kai ga ƙunci wata rana sauƙi zai zo. Haka duk inda mutum ya samu kansa ya ji tsoron Allah, kuma Allah yakan ba mutum mulki, ko ya bashi kuɗi, ko ya bashi sarauta, ko ya bashi ilimi, ko ya bashi sana'ar kaki ta tsaro, ko ya mai da shi ɗan jarida, ko ya mai da shi malamin jami'a ko na islamiyya ko malamin addini, don Allah ya jarabce shi da wannan ni'ima da baiwa da ya masa, ya ga yaya zai sarrafa ta wajen abin da Allah yake so ko kuma ya sarrafa ta wajen saɓan Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wasu mutane guda uku wanda suka samu kansu a cikin ciwuka da larura, amma Allah ya yi musu, ya musu arziki. Bayan Allah ya musu arziki ya turo aka jarraba su, kuma duk suka faɗi a jarrabawa, sai mutum ɗaya ne ya ci jarrabawar, ragowan Allah ya fushi da su, shi kuma ɗayan Allah ya yarda da su. Ya ce wasu mutane uku a cikin Banu Isra'ila, da mai kora, da kuturu, da kuma makaho. Sai Allah ya nufin ya jarabce su, sai ya turo mala'ika. Ya zo ya samu wannan mai kuturta, ya ce, me ya fi soyuwa a gare ka? Ya ce, ina son launi mai kyau, ina son fata mai kyau, kuma Allah ya yi min wannan ciwo na kuturta wanda mutane suke kyamata saboda shi. Da ya shafa jikinsa, sai Allah ya yi masa wannan kuturta, aka ba shi launi mai kyau. Ya ce, a nau'in dukiya wanne kake so? Ya ce, ina son raƙumi ko ina son saniya. Sai aka ba shi taguwa wacce take mai ciki. Ya ce, Allah ya maka albarka a ciki. Ta haifa masa ‘ya'ya da yawa, ƙarshe babban garki. Ya zo ya samu mai kora, ya ce, kai kuma mai kafi so a duniyan nan? Ya ce, gashi mai kyau, kuma Allah ya yi min abin nan na kora da mutane suke kyamata saboda shi. Ya shafa shi, ya warke, kuma aka ba shi gashi mai kyau. Ya ce, a dangin dukiya wanne ka fi so? Ya ce, saniya. Aka ba shi saniya mai ciki, ya ce, Allah ya mata albarka. Ta je ta haihuwa har ya zo ya gama ya yi katon garke, duk garin babu mai shanu kamar sa. Ya zo wajen makaho ya ce, kai fa malam makaho, me kake so a duniya nan? Ya ce, Allah ya dawo min da gani na in dinga ganin mutane. Sai ya shafe shi, ido ya buɗe. Ya ce, a dangin dukiya wanne ka fi so? Ya ce, ina son tumaki. Saboda haka aka ba shi tunkiya mai ciki, shi ma suka dinga haihuwa gaba ɗaya. Kafin lokaci kankani, wannan ya yi ƙaton garke na raƙuma, wancan ya yi ƙaton garke na shanu, wannan ya yi ƙaton garke na awaki. Sai bayan lokaci mai tsawo, sai wannan mala'ika ya dawo a wata sura daban, ya zo ya samu mutumin nan wanda da can kuturu ne, amma yanzu Allah ya yaye masa, ya ba shi arziki, ya ba shi wadata, ya zamo alhaji mai garken raƙuma. Ya zo masa a cikin surarsa da kamanninsa, ya ce, ni mutum ne talaka, igiya ta tsinke min, ma'ana guzuri na yanke a cikin halin tafiya, ba zan isa zuwa ga gida ba sai da taimakon Allah sannan da taimakonka. Ina roƙonka don girman Allah wanda ya baka launi mai kyau, ya baka fata mai kyau, ya baka dukiya, ka bani raƙumi ƙwaya ɗaya tak don yi guzuri da shi a wannan halin tafiya tawa da na tsinci kaina. Ya ce, wallahi haƙoƙi sun yi yawa. A ce, kamar ban san ka ba, da can ba kai ne kuturu ba, jama'a suna ƙyamarka suna gudun ka. Ya ce, a'a, ni ban taɓa zama kuturu ba. Wannan dukiya da ka gani ma na gaje ta ne kaka da kakanni. Sai ce, in ƙarya kake yi, Allah ya mai da kai yadda kake da. Sannan ya zo wajen mai kora, shi ma a cikin surarsa da kamanninsa. Ya ce masa, ni ma mutum ne matafiyi, na tsinci kaina a halin wato guziri ya ƙare min, ina neman ka taimaka min don girman Allah, ka bani wato abin da zai kai ni gida, ko da saniya ƙwaya ɗaya ce. Shi ma ya ce wallahi haƙoƙi sun masa yawa, kullum haka ake ta zuwa neman taimako, shi ya gaji. Ya ce, ba da can ba kai ne kake cikin wahala da sura mummuna mutane suna ƙyamaka bai ci a ba ni ba ne, wannan dukiya mun gaje ta kaka da kakanni. Ya ce, to ƙarya kake, Allah ya shafa dukiya mai da kai yadda kake da. Ya zo wajen makaho a cikin surarsa da kamanninsa, ya ce, ni mutum ne talaka kuma matafiyi, ga igiya ta tsinke min a tafiya ta, ma'ana guziri na ya ƙare, ba zan isu gida ba yau sai da taimakon Allah sannan da gudunmawarka. Ina roƙonka don girman Allah wanda ya dawo maka da ido, ka bani tunkiya ɗaya na yi guziri da ita. Ya ce, wallahi da na kasance makaho, Allah ya dawo min da ido na. Shiga cikin garke na ka kwashi abin da kake so, ka bar abin da baka so. Ba zan hana ka yau duk abin da ka kwasa ba saboda Allah. Sai ce, to dama ni ba mai neman taimako ba ne, mala'ika ne. Jarabawa aka yi muku, aka yi muku arziki, da kuna cikin wahala, yanzu kuma aka turo a tambaye ku don a ga za ku taimaka wasu ko ba za ku taimaka wasu ba. Da haka kai ka riƙe dukiyarka, an jarabce ku ne, Allah ya yarda da kai saboda kai ka ci jarrabawa. Waɗancan kuma guda biyu Allah ya yi fushi da su saboda sun faɗi a jarrabawa.
Wannan hadisi darasi ne ga dukkan mai hankali wanda da yana cikin wani yanayi, Allah ya canza shi zuwa yanayi mai kyau, ya tausaya wa na ƙasa da shi, sannan kuma ya kalli na ƙasa da shi, ka ya daina kallon na sama da shi. Domin kana kallon na sama da kai ba za ka wa Allah godiya ba, domin ko da yaushe sai ka samu wani sama da kai. Kuma duniya har ta ƙare akwai daidai da kai, akwai sama da kai, akwai ƙasa da kai. Haka muna fata Allah ya sa mu dinga halarto shi a cikin duk harkokinmu na rayuwa, kada shaiɗan ko duniya ta mantar da mu Allah har mutuwa ta zo mana muna cikin gafala. Allah ya tsare mu.
Amin, amin ya Allah. Akaramakallah, wannan hadisi ya zo a daidai lokacin da ya kamata yanzu a ce mutane suna aiki da shi sosai kenan a wannan zamanin.
Gaskiya kam.
Malam, za mu fara da tambayar da ke cewa menene hukuncin sallar wanda ya manta bai yi zaman tahiya ba, daga Hassan King da ke Dakata.
To idan mutum bai zaman tahiya guda biyu ne a sallar azahar da la'asar da magariba da isha. Idan mutum ya manta bai yi zaman tahiya ta farko ba, har ya miƙe tsaye, to kada ya dawo, ya ci gaba da sallarsa. Amma in ya yunƙura zai tashi sai ya tuno, to ya dawo ya zauna ya tahiyarsa. Amma idan ya riga ya miƙe, to ya zarce ya ci gaba da yin sallarsa. In ya gama sai ya sujjada qabla salami, wato ya yi sujjada guda biyu kafin ya sallama, sannan ya sallama.
To idan kuma ya miƙe ɗin kuma sai kuma ya dawo fa, nan ma akwai wani hukunci?
Idan ya riga ya miƙe tsaye sai ya dawo, kaga wannan miƙewa ta zama ƙari. To in ya dawo ya tahiyar, in ya gama sallah kuma sai ya sujjada qabla salami saboda miƙewa da yayi, sannan ya sake komawa ya zauna.
Na'am. Jamilu Zawaciki daga ƙaramar hukumar Kumbotso yana cewa akram kalla, waɗansu mutanen aikinsu kawai ƙoƙarin raba mutum da mutum. Menene haɗarin irin wannan aiki na raba mutum da mutum?
To duk mutumin da zai zama sana'arsa shine gulma, sana'arsa shine annamimanci, sana'arsa shine haddasa husuma da haɗa rigima tsakanin masoya, sawa'un masoyan nan ƙungiya da ƙungiya ce, ko siyasa da siyasa ce, mutanen nan miji da mata ne, ko ɗa da uba ne, ko maƙoci da maƙoci, ko aboki da aboki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana wannan, kada mutum ya zama shaiɗani wanda yake raba tsakanin mutane, yake haddasa husuma da rigima tsakaninsu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shirarul khalqi almasha'una bin namimati almufarriquna bainal ahibbati albaguna lil bura'il aib. Yace tantiran ashararai a cikin mutane su ne waɗanda yufarriquna bainal ahibbati, wanda suke raba tsakanin masoya. Masoyan nan mace da miji ne, wata shaidaniya ta shiga ta jawo miji ya saki matarsa, ko mace ta gangare wa mijinta ta hanyar gulma da annamimanci da ta haddasa tsakaninsu. Ko ɗa da uba, a ce kishiya ce, a wannan ta fita ta bar ɗanta, sai ta zo ta yi yadda za ta haɗa ɗan da uban, ya ta tsine ma albarka yana zaginsa ko babu alhakinsa, saboda wannan kishiyar tana haɗa waɗannan ‘ya'ya na wacce ta fita ko ta rasu, take haɗa su kullum tana so soyayya ta shiga tsakanin mijinta da ‘ya'yanta, kuma ƙiyayya ya shiga tsakanin mijinta da ‘ya'yan kishiyoyinta. To wannan ita ma shaiɗaniya ce ta shiga cikin wannan hadisi. Haka nan wanda aboki da aboki suna zaman lafiya, suna da fahimtar juna, ya zo ya dinga ɗauko maganganu na ɓatanci yana shiga tsakaninsu har ya raba su. Haka nan maƙoci da maƙoci, haka ɗan uwa da ɗan uwa, haka nan ƙungiya da ƙungiya, ko ta siyasa ko ta addini, wani ya shiga ya raba tsakaninsu. To duk wannan ya shiga cikin wannan hadisi na shirarul khalqi almasha'una bin namima, masu yawo da annamimanci. Dama annamimanci shine duk wata kalma ko magana ko aiki da zaka yi wanda zai sa wani ya fusata ya fushi har su faɗa da wani, gaba da ƙiyayya da rigima ta shiga tsakaninsu. Alfariquna bainal ahibbati, masu raba tsakanin masoya, albaguna lil bura'il aib, masu nemawa marasa laifi laifi, mutum bai laifi ba su kirkiri laifi su ce nasa ne. To wannan mummunar sana'a ce, ya kamata wanda yake wannan ya tuba. Kuma tuban wanda ya haɗa rigima ba wai kawai ɗaki zai shiga ya ce Allah na tuba ba, a'a, sai ya je ya gyara ɓarnar da yi, ya je ya ce ni ne wanda na haɗa wani da wanin nan kuka ta rigima, da haka na gane kure na, yanzu waccan magana da nace ya gaya ma, ko sharrin da nace ya ƙulla ma, ko labarin da na kawo maka ba gaskiya ba ne. Sai ya gyara ɓarnar tukunna, sannan ne daga cikin sharaɗin tuba.
Masha Allahu. Wannan kuma cewa yayi, Malam, mun kusa zana jarabawa, dan Allah menene maganin cin jarabawa idan an shiga aji?
Maganin cin jarabawa abu uku ne. Na farko ka yi addu'a, na biyu ka sa naci, na uku ka fahimci abin da aka koya ma. Da Allah ya sa ka gano waɗannan abubuwan guda uku, na farko ka yi addu'a, Allah na roƙe ka da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka. Abin da aka koya min ɗin nan wanda na gane da wanda ban gane ba kuma za a yi min jarabawa a kai. Allah ka bani iko in ci. Kuma idan na ci ka sa ilimin ya zama wanda zan taimaki kaina Da addini na da ƙasata da al'ummata ne, ka sa ilimi ya zama mai albarka. Sannan kuma ka dage, ka sa naci, domin Allah ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wanda suka tsaya suka ba da ƙoƙari a tafarkin mu, lalle za mu shiryar da su hanyar mu. Ma'ana duk abin da kake nema, ka sa naci, ka sa haƙuri, ka sa juriya, to lalle za ka kai ga muradi. Saboda haka kuma sannan ka tsaya ka fahimci abin da kyau, cewa me aka koya maka kuma ya aka koya maka. Kuma sannan faɗuwa a jarabawa ba shi ke nufin mutum bai da ƙoƙari ba. Faɗuwa a jarabawa ba shi ke nufin mutum rayuwarsa ta ƙare ba. A'a, ka iya ƙoƙarin ka ga cewa ka ci jarabawa. In baka ci ba, shikenan, ka bawa Allah, ka sake maimaitawa.
Na'am. Idan mace mijinta yana shaye-shaye da caca, ta yi ta yi ya bari, ya ƙi bari, ta iya neman ya sake ta?
To ya kamata a san yaushe ya fara shaye-shaye da cacan. Shin kafin ki aure shi dama can yana shaye-shaye yana caca, rashin bincike ne ba a yi ba, ko ku sai bayan kin aure shi abin ya bayyana? Shi sa ake cewa a zurfafa wajen bincike kafin a ba mutum aure. Kada a yi la'akari da ɗan gidan waye, ko nawa ya mallaka, ko malantarsa, ko karatunsa, ko iliminsa, ko kyansa, ko dukiyarsa. Abinda Annabi ya ce a duba, iza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu. Ka duba yadda Annabi ya ce dinahu wa khuluquhu. Ku duba addininsa kuma ku duba halayensa. Tare da cewa addini yana da alaka da hali, hali yana da alaka da addini. Amma kana samun wani yana riƙe addini da kyau, amma ko bai iya mu'amala da halaye masu kyau ba. Wani yana da halaye mai kyau amma baya riƙe addini da kyau. Yasa Annabi ya raba su, cewa a duba addinin mutum kuma a duba halayensa. Saboda haka idan sakaci aka yi tun farko ba a gano yana da wannan ɗabi'a ba, ko ya rufe, ko ba a iya bincike ba, daga baya ta bayyana, to in ita kaɗai yake yi a rayuwarsa, to kaga kenan ba shi da hanya mai kyau ta yadda zai riƙe iyalinsa wajen ci da sha da sutura da magani da abinci da sauransu. In mace ta ga ba ta iya ba, sai ta gaya waliyanta su nemo waliyansa a bincika. In an ga cewa rabuwar auren shi fa alheri, a raba. In an ga kuma za a iya man nasiha ya bari, to su ci gaba da zaman aurensu. In ko daga baya abin ya zo, wato bayan kun yi auren ne wani bala'i ko wani musifa ko abokai ko waye ya sa ya canza ya koma haka, to abin da zaki, in dai har yana ƙaunarki, to ta hanyar nasiha da jan hankali da yin addu'a da daddare. Dan da yawa mata ba sa yi wa mazansu addu'a. Kuma miji shine gida. Idan kika ga miji Allah ya jarabce shi da wata musifa, duk sanda kika yi sallah farilla ko kika yi nafila, ki roki Allah cewa Allah ka shiryar da mijina, ka sa masa albarka a rayuwarsa, ka tsare shi daga munanan abokai da munanan mata. Allah ka sa ya samu abin da zai ciyar da mu na halal. Ke za ki dinga taimaka masa kuma ki dinga sa yara suna masa addu'a kuma. Saboda duniyar nan musifa ce ciki fal a cikinta. In ka kubuce ma wancan, ba za ka iya kubuce ma wancan ba. Saboda haka ta hanyar addu'a Allah ya taimake ki, sai kuma a zo ya koma daidai yadda yake da.
Na'am. Wannan kuma yana tambayar cewa cacar kuɗi da ta kayayyaki dukkansu laifinsu ɗaya ne ko kuwa ta kuɗi ta fi muni? Daga Bashir DIZ.
To inda an ce wannan abu caca ne, kamar yadda ta'arifin caca shine wani ya sa dukiya, wani ma ya sa dukiya a kaɗa cacar, wanda ya ci ya kwashe duka biyu. To kaga kenan ɗaya zai asara, ɗaya zai ci riba, shine caca. Abinda duk ɗaya zai asara, ɗaya ci riba bayan an buga cacan, ko da kuɗi ne, ko da gida ne, ko da kaya ne, ko da tufafi ne, ko da menene, wannan shine caca. Kuma Allah ta'ala ce yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u linnas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Wato suna tambayan ka game da caca da giya, sai Allah ya haɗa su. Ka ce akwai zunubi mai girma a cikin su, akwai kuma amfani, amma cutarwarsu ya fi amfanin su. Wannan yasa aka soke caca, aka soke shan kayan maye da siyarwa da sauransu. Haka ya kamata wanda yake caca kowace iri ce ya bari, ya tuba, ya istighfari, domin saɓon Allah ne. Kuma caca kowace iri, in dai an kira ta caca, ta cika sharaɗin zama caca, caca ce, sawa'un da kuɗi aka yi, da kaya aka yi, da kome aka yi, in dai caca ce ta cika sharaɗin caca, wannan haramun ce, ya kamata a tuba a daina.
Na'am. Malam, mutum ne ya ce wa matarsa idan har ta sake ta aikata wani abu to a bakin aurenta. Daga baya kuma sai ya je yana so ya janye wannan sharaɗin. To yaya ake yi wajen janyewar?
To malamai sun ce saki dangane ga samun lokaci iri uku ne, akwai munajjas, akwai mu'allaq ala shartin, akwai mudaf ila mustaqbali. Munajjas ka ce na sake ki yanzu, mu'allaq ala sharɗin ka ce in kin aikata kaza to na sake ki. Wanda wannan da yawa idan mutum ya ce wa matarsa in kin fita a bakacin aurenki, to sai ta fita.
Wannan mun yi irin wannan kes ya fi ɗaruruwa. In dai mutum zai ce wa matarsa in kin aikata kaza a bakacin aurenki, to da wuya bata aikata ba. Domin dama Allah bai ba mata saki a hannunsu ba saboda ya san halinsu. Kai kuma sai ka ɗauka ka bata a hannunta. Domin duk mutumin da ya ce wa matarsa idan kin yi kaza a bakacin aurenki, ai ya bata sakin ne a hannunta. Kamar ya ce in kin ga dama ki saki kanki. To kaga da wuya a ce bata aikata abin ba.
Kuma kila shaidan ma zai fi samun ƙofar da zai shigo.
Yauwa, zai ta ziga ta cewa ke yanzu shikenan a ce miki kuma auren nan fa naka ne, kai ka kashe kuɗi ka auro ta, ka aje ta a gidanka, kake ciyar da ita, kake kula da ita, take maka renon 'ya'ya. In ka sake tan kuma kai zaka zo kai asara, ka zo kana neman wata. Saboda haka bai kamata mutum ya dinga cewa matarsa in kin yi kaza a bakacin aurenki ba. Malamai sun ce to idan mutum ya yi hakan, ya ce wa matarsa in kin yi kaza a bakacin aurenki ko na sake ki, to kafin ta aikata yana da iko ya janye, ya ce to abin nan da na gaya miki na ce in kin fita a bakacin aure ko in kin yi kaza a bakacin aure na janye. Amma dai da Allah kada ki, amma na janye. Ka gaya mata kafin ta yi. Kada sai ta yi kuma ka zo ka dinga cewa kai ba saki kake nufi ba, ko kai dama barazana kai ko kaza kaza. Duk da akwai malaman da suke ga in kai ne da niyyar barazana, kana ga cewa kaman kai mata barazana da cewa in ta kaza a bakacin aurenta tunda tana son auren ba za ta yi ba. To kai barazana kuma sai barazanar bata yi nasara ba. To wasu malaman suna ga matarka bata saku ba. To amma yanzu ya za a gane wanda ya barazana da wanda bai ba? Tunda abu ne a zuciya. Ka yi da niyyar barazana ko baka yi da niyyar barazana ba, su malamai suna kallon abin da yake a zahiri ne. Ka ce wa matarka in kin aikata kaza a bakacin aurenki, ta aikata, to ina wani mafita? Ka kamar dama can kayi ne don ka sake ta. Saboda haka shi yasa wajen tantance niyyar da ta sa mutum ya yi din yana da wahala mutum ya fito ya gaya maka gaskiya cewa shi dama ya yi ne da niyyar barazana, ko kuma ya ce maka ya yi ne da niyyar ya sake ta, tunda baka san niyya a zuciyarsa ba. To amma wasu malamai sukan rantsar da mutum idan har tabbar ka rantse da girman Allah cewa dama can baka kudire saki a ranka ba. Barazana ka soyi cewa kai mata barazana kuma barazana ba ta yi nasara ba, sai su maima da matarka. Idan kuwa suka ga cewa kai ƙarya yake, dama can ya niyyar sakinta, yanzu ne ya ga zai yi asara, za ta fita ta bar shi gwauro, ba mai masa kunu, ba mai masa koko, ta bar shi da 'ya'ya ba mai kula da su, ta bar shi a gida ba kaza, shine yake nema ya janye da wayo. To wannan duk za a iya ganowa ta hanyar tattaunawa da mutum don a gane bambanci tsakanin mu'allaq ala shartin, wato ka allaka sakinka akan sharaɗi, da kuma mudaf ila mustaqbalin. Wani kuma zai ce in rana kaza ta zo, ko ƙarshen watan nan, ko ƙarshen satin nan, ko rana ta faɗi na sake ki. Wasu malamai suna ga wannan shi ma yayi tunda kai kasa. Wasu kuma suna ga a'a, addini fa ba abun wasa ba ne. Ko dai ka sake ta yanzu ko ka fasa saki, amma bai kamata a dinga raba saki akan wani abu ba, wanda shine dalilin da yasa malamai suka kasa saki dangane ga samun lokaci kashi uku. Suka ce akwai munajjaz, shine wanda aka yi shi nan take, akwai mudaf ila mustaqbalin, wanda aka raba shi zuwa ga wani abu da zai zo gaba lokaci, ko mu'allaq ala sharɗin, wanda ka sawa mace sharaɗi in ta aikata kaza ta saku, ko in ka aikata kaza. Ƙara ka ce, maimakon ka ce in kin aikata kaza na sake ki, ƙara ka ce in kin aikata kaza zan sake ki. Ka gan ta aikata ɗin, yanzu ya rage naka ko kai sakin ko ka fasa.
Kana da zaɓi.
Kana da zaɓi, amma in ka ce in kin aikata kaza na sake ki, kaga kenan aikatawa ita ce sakin. Amma ka ce wallahi in kika ƙara yin kaza zan sake ki, to ka kana da mafita da yawa. Ka iya yin sakin, ka iya janye sakin. Da haka a bambanta lafazi tsakanin na sake ki da kuma zan sake ki. Saboda haka a kiyaye dai aure, a girmama shi, a mutunta shi, a daina yawan sake-sake.
To Allah ya sa mu dace, amin summa amin. Masu sauraron mu, da amsar wannan tambayar muka zo ga ƙarshen shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya sa mu riƙa yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Wanda kafin sannan kuma a nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ya saba kawo muku shirin, da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu bada gudunmawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من وفى بعهوده مين غير طه نبينا؟ محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا